Labaran wasanni: 'Yan wasa shida wanda za su bar Old Trafford a ƙarshen kakar wasannin nan. Za ku ji yadda kocin Chelsea da na PSG suka zagaye domin bushewa ɗan wasan Barcelona wato Ousmane Dembele kunne domin kada ya ƙara rattaba kwantiragi. Za ku ji cewa dalilin da ya sa Robert Lewandowski yake matuƙar son ya koma Barcelona. Kylian Mbappe ya amince da rattaba kwantaragi na tabbatar da buga kofin La Liga. Duk a cikin wannan bayanan, biyo mu. Rahotanni sun nuna cewa Kylian Mbappe ya amince da kwantaragin shekara 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan ya yanke shawarar cewa makomarsa ba ta da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ɗan wasa mai shekara 22 na Paris Saint-Germain a bazarar kuma ana cece-kuce a kan inda zai taka leda. Barcelona tana shirin fara tattaunawa da Bayern Munich a kan cinikin Robert Lewandowski nan gaba kaɗan, a cewar Mundo Deportivo. Kulob ɗin yana son tattaunawa kan siyan ɗan wasa mai shekara 33 Euro miliyan 30. Chelsea da Paris Saint-Germain dukkansu sun sanya ido sosai kan lamarin, duk da cewa dukkansu sun dogara da dalilin. Chelsea suna jiran a dakatar da takunkumin da aka yi musu na siyan 'yan wasa. PSG suna jiran shawarar ƙarshe a kan shawarar Kylian Mbappe. Dembele ya koma Barcelona ne a bazarar 2017 daga Borussia Dortmund kuma ya tabbatar hannun Conte koma. Manchester United za ta bar Wan-Bissaka ya bar ƙungiyar a bazarar kakannin wasannin nan. Mai tsaron baya ba zai kasance a cikin shirin kocin na dandalin ba Erik ten Hag na tsare-tsare lokacin da zai maye gurbin Rangnick a Old Trafford. Wan-Bissaka ya koma Man United ne daga Crystal Palace a shekara ta 2019 a kan fam miliyan 50 a lokacin. Duk da haka, ɗan wasan mai shekara 24 ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da matsayinsa na yau da kullum a cikin tawagar ƙungiyar Manchester United. Ku ci gaba da bibiyar.